Lokacin muna sakandare, suwa ake ɗibowa suna karantar da physics, chemistry da biology, mathematics? Galibinsu 'yan ƙasar India ne da Philippines da makamantansu. Aka zo ana ɗibo 'yan Ghana suna karantar da English literature, ba don koyo saboda Ghanaians suna da ƙwarewa a harshen Turanci. Kenan zuwa yanzu ya kai a ce me mutanenmu sun wadatu, kuma mutanenmu sun wadatu ɗin. Don za ka shiga kusan kowace ƙasa yanzu a Afirka, ba a Afirka ba, a duk duniya kowace ƙasa akwai 'yan Najeriya lakcarori, har Makka har Madina. Jami'ar Musulunci ba ta yadda sam ɗan Afirka ya karantar ta Madina, amma sai ga Dr. Sani Rijiyar Lemo an ba shi karantarwa a Kulliyatul Hadisi Sharif, sai ga Abubakar Birnin Kudu an ba shi karantarwa a Kulliyatul Da'awa wa Usuluddin. Me yasa? Saboda an san sun cancanta, sun iya. Kenan me wannan yake fassara maka? Yan Najeriya suna nan a ko'ina. A yau a jami'a ta Ummul Qura a Makka, zakakurin malami da ke karantar da Qur'ani da haddashi shine Dr. Sami. Bahaushe ne ɗan cikin garin Kano gaba da baya, amma haihuwar Makka. Kenan ashe a yau idan da gaske ne mu 'yan Najeriya mun kai mu tsayi da ƙafanmu. Kawai matsalar mu shine tsari. Duk wani wanda ake ga suna da shi, muna da irin shi. Duk wata jami'a da kake jin ta kai ta komo yau a America ko a Ingila ko zaka je sai ga akwai wani ɗan Najeriya lecturer ne. Jami'o'in nan yau da kuke kai 'ya'yanku a ƙasashen Malaysia, sai ka je ka ga da yawa 'yan Najeriya ne lecturerin daga ABU da ɗan Fodiyo daga University Ibadan. To me ya faru? Saboda an samu wani lokaci da manyan musu Sardauna suka yi ta ɗibo malamai. Ka ji akwai wani YouTube na Sardauna ne, wani ɗan bidiyo ne ɗan takaitacce ko da ya kai kusan minti 40. Sardauna yana hira da wani ɗan jarida. Ka buga youtube.com sai ka sa search, sai ka sa Sardauna, da ka sa Sardauna za ka gan shi yana hira da ɗan jarida. Sardauna baya mujamala, baya ɓoyewa. Sai ya ce wa ɗan jarida, kaga kamar kai, to mun ɗauke ka haya ne, ran da duk ɗan arewa ya iya to za mu cire ka ka koma ƙasa ku, ɗan arewa ne zai wannan aiki. Namiji uban yan boko kenan, ba mujamala, ba munafunci. Kenan abin da suka tsara kenan, a ɗibo wasu su zo su koyar da mu, idan muka iya sai waɗannan su ba da wuri. Amma fa khalafa min ba'dihim khalfun aba'ul amanat. Allah madaukakin sauke kiyaye.